Ita da tunanin da take ban sani. To na san komai. Amma duk wata matsala da take faruwa cikin gidan nan mai gida, wallahi kai ne sila. Duk kai ka janyo wa'annan matsalolin.
Saboda ga wanda jaka ta haifa ko?
Ban ce ba kana da tarbiyya, amma baka ma aika tarbiyya ba.
Hanifa, ke billahi lazi, billahi lazi asirin ki ya tono. Wallahi asirin ki ya tono. Gaya mana ke mutu magana mana.
A'a, wani irin in mata magana mai gida, sadda kuke kulle kullen ku ban sani ba, ba abin da ya dame ni. Matsa kusa da shi ki mai bayani. Allah matsa ki ban guri.
Haka zaki ce?
Ya so sai yanzu da abin da ta wari za ku tunkare ni?
Waye mai tarbiyyar gida?
Oke, Allah na gode maka. Yau ka san ni ce mai tarbiyyar gida. Ina tufka kana warware mun, ina dora hanya yarinyar nan kan turbar da ya dace. Kana warware mun, tana min rashin kunya, tana zuwa gantsar gantsar ta ga kanmu ɗaya da ita.
Ke san ki alkafa. Ki gaya mana wanda ya miki wannan abin. Mu san matakin ɗauka tun wuri, tun dare bai ba. Gaya mana wane ne ya yi miki. Za ki faɗa ba? Da komin gatari. Idan ba kun kutse tsan gidan mu nan ba shege nake.
A bar wani gatari dai ta gaya maka wanda ya yi.
Ki gaya mana waye hanka da ki? Waye? Me? Ke ki kiyaye ni, kin san da ba mutunci ne da ni ba. Ki hankali, wallahi zan kashe ki a gidan nan baki wasa ba. Ba ki faɗa ba? Waye?